Kamar ƙarfe 8 saura sai na je na sami wannan mutumin shi, Baba Kashi, suke tafiya gurin. Sai na ce, "Baba Kashi, ka san yadda babansu yake?" Sai ya ce min a'a, bai san yadda babansu yake ba, amma su ma suna ta gwada namba shi tun da rana ba su same shi ba. Sai na ce, "A to ka san gidan Alhaji Manu?" Sai ya ce ya sani. Sai na ce mu je, saboda na ji ya kira shi a waya. Sai muka je gidan Alhaji Manu. Da muka je gidan Alhaji Manu, sai ina zaune a gidan Alhaji Manu a ran 8 saura minti 5, shi ya tafi sallah. Sai ga kiransu sun kira ni a waya, sun ce na san me wannan number da number wayar mijina. Sai suka kira, sun ce a ni da mijina na san number shi mana. Sai suka ce mun to su suka kidnapping din shi, na san hanyar Fambeguwa nan Kaduna. Sai na ce ban sani ba. Sai suka ce min kin san yanayin wannan mulkin Buharin nan, shi ya jefa mu a irin wannan yanayi, muna buƙatar kuɗi naira miliyan 2 daga safe zuwa safiyan nan. Sai na ce ba bawan Allah, kuna buƙatar miliyan 2 daga safe zuwa safiyan nan, kuma kana cewa mulkin Buhari, ni kuma ina zan ga miliyan 2 in kawo muku? Na ce ni ban da 70,000 a banki na, ban da ko sisi. Yanzu ma in kuna so zan iya muku transfer, dan girman Allah kar ku cutar min da mijina. Suka ce ba abin da zai samu mijinki, ke dai ki tanadi wannan kuɗin, sai kuma idan kika haɗa mu da hukuma za mu kashe shi. Sai na ce dan Allah dan Annabi kar ku kashe shi. Shikenan sai suka ce min kina mace a kira ki da irin tashin hankalin nan ki tsaya ma har kina iya mana magana ta cikin nutsuwa. Sai na ce to ai ba ni ne kaina ba, Allah shi ya halicce ni kuma shi ya halicci mijina. Idan kaddara ajalin shi yana hannun ku, ban san dakatar da Allah mulkin shi ba. Haka kuma idan kaddarar ajalin shi baya hannun ku, duk bala'i duk masifa ba ku isa ku kashe shi ba. Na ce ni Allah ne mai yin komai, ni ma da nake wayan nan Allah ya yi zan mutu, kafin ku gama wayan nan zan iya mutuwa. Kuma da kuke wayan nan kafin ku gama wayan Allah ya kaddara ajalin ku ya sauka za ku iya mutuwa. Shikenan to mun gode da wannan wa'azin da kika mana, ba za ki ƙara jin mu ba sai mun neme ki. Sai na ce to shikenan. Aka rinka cewa a kai hukuma, na ce sun ce idan aka kai hukuma za a kashe shi, dan Allah kar a kai hukuma. Aka bari up to 10 days.
10 days?
Eh.
Ba su kira ba?
Ba su kira ba. Sa'annan me yake da suna, sai yan uwana suka ce bai kamata a tsaya ba. Babban wanmu ya kira can STF, daga STF aka fara investigation, suka fara suka bi wannan through phone ɗin shi, aka yi yawa aka yi tracking ɗin shi gaba ɗaya. To sai suka ga Rasta ɗin ya kira shi so uku, shi da ya yi denying ɗin bai kira shi ba. To daga nan aka fara aiki, aiki ya fara.
Shi wane ne Rasta ɗin?
Ga su can a can gurin. Suna nan da shi da Musa. Musa shine mijina ke bin shi 2 million. To sai suka ƙara requesting ɗin 2 million na already ma, wai ashe tun ranar da suka kama shi sun kashe shi. To shine fa aka yi transfer daga
Akan me yasa suka kashe shi?
Wai sun ce akan gaskiyar shi da dukiyar shi, saboda shi ba irin magun siyar da filaye da ake yi nan, a siyar ma da mutum kusan mutum biyar akan mutum ɗaya. To suka ce akan haka ne, su kuma ba a irin cuwa-cuwa in nan, a siyar ma da wannan a zo a ƙara cutar da wannan a ƙara siyar mai. In ka siyar 300,000, in ya ɗan yi shekara ba yakan kai miliyan ba ko irin 700 ɗin nan. To sai su zo su ƙara siyar ma da wani. To shi idan ya siyar maka ma 50,000, ko ya kai miliyan filin ka ba ruwan shi da filin ka. To suka ce wai ya zo ya yi baka baka, shi ya tsaya baya bari a riƙa irin wannan cutarwa. Shi yasa da aka tambaye su, su kansu suka ce musu akan gaskiyar shi ne da dukiyar shi yasa suka kashe shi.
So Rastan shine ya kira shi don su kidnapping ɗin shi, jawo shi.
ƙoƙarin Har suka je mutum huɗu ne suka yi wai kisa, amma sun ce da hannun mutane da yawa. To yanzu mutum biyu aka kama wanda suka yi kisan, da Rasta da Musa. Sauran biyun ba a same su ba. To muna fatan Rabbul Izzati wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, shi yake busawa kowa numfashi da izininsa a cikin mulkinsa, muna roƙon Allah da ya bayyana sauran, kuma muna roƙon Allah ya ƙara dafa mu waɗannan ma'aikatan hannu akan ayyukansu. Suna iyakacin ƙoƙarinsu, musamman anti-kidnapping unit suna ƙoƙari sosai akan irin waɗannan gurɓata gari masu ɗiban mutane ba tare da sun ci musu ba, sun sha musu ba, ba su musu komai ba, su cinciɗe su, su je su kashe su, ba su musu komai ba, akan son duniya.
Amma an je an nuna inda aka binne shi?
Eh, sun je da hannunsu muka je. In ka ga dutsunan da muka hau, in an ce maka ma ɗan adam zai je gurin ba zai je ba.
A ina ne?
Dutsen Mazannan uku sai da muka hau, a nan muka je muka samu gawan mijina. Muka zo aka suturta shi.
Bayan an suturta shi, aka mai sallah yadda ake ma kowa sallah, aka kai shi makwancin shi, aka binne shi. To, ba abin da zan ce wa Allah sai dai mu gode masa, saboda shi ya yi mutuwar shahada. Ko ba haka bane? Duk wanda ya kashe wani ya rataya a wuyan wanda, duk wanda ya kashe wani ya rataya a wuyan wanda ya kashe. Ko ba haka bane? Ga kunyar duniya da Allah ya saka, ga kunyar lahira.
Wannan bacin an fido a cikin bahu.
Shikenan.
Za ka iya send mun?
Eh, shine ke son.